Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Sunana Zainab Ibrahim. A cikin yankunan arewacin Najeriya, mata musamman na karkara na ci gaba da amsa kiraye-kirayen da ake musu na su riƙa fitowa a dama da su a cikin kowane fanni na rayuwa. Dalilin da ya sanya wata gidauniya da ke jihar Nejan Najeriya shirya taron baje kolin amfanin gona ga manoman karkara. Kuma taron ya samu halartar manoma mata waɗanda suka fito don nuna irin amfanin gona da suka noma a bana. Wannan dai ba shine karon farko da ita wannan gidauniya mai suna Kere Ahmad Foundation ke gudanarwa ba a kowane ƙarshen shekara, inda akan gayyaci ƙwararru daga ma'aikatun gwamnati don ƙara horar da mutane a fannoni daban-daban na bunƙasa nomansu ta fuskar zamani. Shirin Rayuwata na yau ya dubi yadda mata suka halarci wannan taro tare da jin irin bukatun da suka shigar ga mahukunta, kuma bakin da muka gayyata sun hada da Madam Victoria Ayuba, ɗaya daga cikin manoman da suka baje kolin abin da suka noma, sai kuma Ambasada Umma Ahmad, shugaban hukumar bunƙasa harkokin noma a karkara ta jihar Neja. Amma kafin nan, bari mu fara sauraron wannan rahoto na wakilinmu daga jihar Nejan Najeriya, Ismail Karatu Abdullahi.
Rayuwata.
Ka a ba kuɗi na noma ka je ka tare da Adiza ka ce
Wannan shine karo na takwas da ake gudanar da wannan taro na Zuma Harvest Festival, taron da aka saba yi duk shekara domin baiwa manoman karkara mata da maza damar baje kolin amfanin gona da suka noma. Kazalika, taron na zama dandali da ke sada manoman da ƙwararru da za su taimaka musu da shawarwarin da zai bunƙasa nomansu. Wasu kuwa kan samu tallafi daga gwamnati ko kuma ƙungiyoyi. Hassana Dikko ɗaya ce daga cikin manoma mata da suka baje kolin kayan gonarsu a bana.
Mun kawo masara da wake. Sun duba sun ce ya yi kyau da inda za mu yi amfani mu yi gonan shi.
Su ma mata masu kiwo ba a bar su a baya ba wurin nuna dabbobin da suka kiwata. Madam Happiness Emmanuel da ta kai kajin gidan gona da take kiwo ta yi fatan samun tallafi domin inganta sana'arta.
Ni na kawo don gwamnati ya taimake ni in ga yadda business na zai ci gaba. Ko da kuɗi ne yadda zan gyara wurin kiwo su, rinka siya musu abincin da za su ci.
Shi ko wannan manomi Malam Dikko Aduba wani sabon irin wake ya kai da ba a cika samun sa ko ina ba.
Sabon iri ne mai suna soja beans. So wannan yana taimako sosai ga jiki mutum. Bai ma daidai wanda ya fito ba. Ina jin shekara 3 kenan da fitowansa. Ina zuba yaya sosai.
Shu'aibu Kere Ahmad shine shugaban gidauniyar da ke shirya taron, ya ce a wannan shekaran taron ya zo da wani sabon salo.
Wasu ne ma muka ga karan bai kamata ma su zo ha wajen mu ba, sai muka kawo ƙauyen nan ba. Kuma asibitin su baya da kyau, sai muka ce to za mu raba kuɗin Zuma Harvest Festival, rabi ya je wajen Harvest Festival, rabi ya je wajen gyara asibitin karkara. An yi wajen shekara 10 da aka gina ta ba taɓa maintaining nata ba.
Daga ƙarshe manyan baƙi da suka samu halartar taron sun yi kira da a ƙara tallafawa manoman na karkara saboda su ne manoma na hakika.
RFI.
To madalla, an gaishe da Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu sai zantawarsa da Madam Victoria Ayuba, ɗaya daga cikin manoman da suka halarci wannan taro.
Na fi samu amfanin gona cikin wannan shekara sosai. Allah ya albarkace ni, na kawo dawa da kuma shinkafa da masara da wake.
Akwai tsadan magungunan feshi, taki da sauransu. So ya kika yi kika magance ma irin waɗannan matsaloli a lokacin noma?
Na ɗora fantani na iya. Nake hana ma kaina abinci domin ina son gyara amfanin gona. Kuma haka kuwa Allah ya taimake ni na samu abin da nake so.
Kowa na kawo amfanin gonan shi irin wannan wuri domin wasu neman kasuwa, wasu kuma nuna wa gwamnati abin da suka yi da ma sauran baƙi da suke zuwa irin wannan taron domin a taimaka musu.
Na kawo domin gwamnati su taya ni da taki da kuma magani, domin magani da ya fi wuya kuma da taki. In ba taki ba gona, domin gonan mu a wannan wurare bai yi ƙarfi ba.
To mu dai mun kawo roƙo ne domin gwamnati su taya mu da taki da kuma magani.
Wani fata kike da shi zuwa gaba da kuma kira ga mahukunta ko gwamnati?
Bukatar mu domin su taya mu da taki da kuma magunguna. Su taimaka mamu da kuma goran feshi. Domin ba goran feshi ba gona. To abin da muna taimaka muna roƙa kenan su taimaka mamu. Ai ba gonan ba ba ne nan. Tunda wurin da muna samu muna ci, wurin da kuma muna samu muna biyan buƙata kai mu da 'ya'ya. 'Ya'yan da Allah ya ba mu ta wurin da muna samu muna biya musu school fees da komi da komi. Muna so su taimaka mamu. Allah kuma ya nuna musu ganowa su kuma taya mamu.
Gaishe ku. Yara da mun waƙa in mun gama, mu tai arewa mu zazziki, mu kama noma tushen arziki. Gaishe ku. Kar ku ga waƙa ta aure mu tsawo, yara duk waƙar da nake maku, ban kama Shata ba uban hajo.
Madalla masu saurare, Shehu Ajilo kuka saurara cikin waƙarsa mai taken noma. Da fatan kun nishaɗantu. Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin rayuwata da ambasada Umma Ahmad, shugaban hukumar bunƙasa harkokin noma a karkara ta jihar Neja.
Zuwanmu nan ya zama albarka ma 'yan garin Numban Koro, kuma ya zama albarka ma shi Niger State, kuma albarka ne zuwa shi mai girman gwamna Fama Right Honorable Umaru Muhammad Bago, governor na Niger State. A yau mun zo nan ne mu gaya masu abu uku da mai girma ya ce a ba da a gaya masu. Ɗaya shine kasuwan Numban Koro da za a yi a buɗe ta don a ji daɗin noman da ake yi. Ɗaya kenan. Na biyu, a Niger Food na Niger State da mai girma ya kirkiro cewa duk in aka haɗa kai duk abin da ake nema na arzikin noma na gona, insha Allah in aka zo wajen za tare da shi yana jiran su ne su zo su registration su ɗauka. Na uku shine hanyoyi a cikin karkara Numba da za a yi. Akwai wani hanya da ya shiga cikin baya nan karkarar Numba, insha Allahu muna so mu zo mu yi shi don a fitar da kayan gona da izinin Allah.
Za mu ɗauki mata ta wani wuri kai tsaye za su amfana da wannan shirye-shirye?
So ai kai ka san in aka ce kayan gona kawai za ka gan cewa mu mazaje noman shi muke, amma yanda za a gyara ta, yanda za a kai ta kasuwa duka mata ke yi. To shine kasuwan nan shine ma cin gaban mata. Baka gan da aka ce za a yi kasuwa kowa mata duk sun tashi ana ta jin daɗi. To insha Allah muna ganin cewa zai zama babban cin gaba a gare su da za su iya sayar da abunsu ba sai wahala an zauna a rana ba, dan za a yi masu rumfa ne mai kyau da izinin Allah, da kuma za a samu masu wajen tsarki. Ba wai za ka shiga daji kana neman wajen za ka yi tsarki ba, kuma za a tsaya police station kuma a cikin wajen. Bancin wannan shi kasuwan ya zo da wajen da in aka yi saye-saye ba gama za ka iya ajiye duk buhunka a ciki da satin da za a buɗe kasuwan kuma ka zo ka yi, ba sai ka biya wani abu ba, gwamnati ta ɗauka nauyi.
Ka gamsu da irin fitowarsu da ka gani a wannan wuri?
Na ji daɗi da fitowarsu.
Tattaunawar Ismail Karatu Abdullahi da ambasada Umma Ahmad, shugaban hukumar bunƙasa harkokin noma a karkara ta jihar Neja.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Gare ku masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai, sai mun ji daga gare ku. Madalla, da haka za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga jihar Neja, Ismail Karatu Abdullahi, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.